Assalamu alaikum, barkan mu sake kasancewa cikin wannan channel mai albarka. Insha Allah yau zan nuna muku wani coins ne wanda ya kamata idan ka ga wannan bidiyon ka samu kai share din bidiyon nan ga yan uwa, ga abokan arziki, domin kowa ya samu ya mallaka wannan coins din. Kun sani akwai coins kala kala, mun muku ma wasu bidiyoyi daga cikin wasu coins. Idan ba ku manta, mun muku bidiyo akan Smart Key. A lokacin da muka muku bidiyo akan Smart Key, ina ganin Smart Key gabaki ɗaya bai wuce ₦70 ba, kuma akan ₦70 din ma da muka muku bidiyo akan shi mun yi latti ne, domin a lokacin da aka fara sayar Smart Key ina ganin bai kai ₦5 ba masu. Kuma mu lokacin da muka muku bidiyon mun buka shi ne akan latti, kuma akan ma duk da wasu sai a lokacin na tabbatar sun samu riba sosai. So wannan wani coins ne wanda na ga ya dace na muku bidiyo akan shi. Wannan coins din a jiya coins ne yana 0.04 dala ne. So kuma wanda a yau coins ne yana 0.0, a wanda a jiya coins din yana 0.02 ne, wanda a yau coins din yana 0.04, wanda coins din a jiya yana kimanin ₦10, wanda a yau coins din ya kai kimanin ₦20. So kuma kaga idan ka sai, wanda ma ya sai coins nan daga jiya zuwa yau, wanda ya sai coins nan da yawa, kun ga zuwa yau kenan ya ninka kuɗin shi. Shi yasa na ga ya dace na muku bidiyo akan wannan coins. Sannan kuma yan akwai shawaran da nake so na baku. Idan aka yi harkar cryptocurrency, ba wai coins guda ɗaya kamata ka dinga siya ba, ya kamata ka dinga siyan coins na cryptocurrency da yawa ne. Kaka wai ka mallaka coins guda ɗaya na cryptocurrency ka ɗauka ko a ka shi kenan ka mallaka coins. A ba haka harkar cryptocurrency take ba. Ya kamata idan ka mallaka coins ne ka dinga samu. Akwai wanda idan ka duba wallet ɗin shi zaka yana da coins sama da guda 500,000, zaka coins ne kala kala, wanda wani coins ɗin ma sai mutum ya manta shi ga coins ɗin ya zo ya tashi, mutum ya je ya siyar ya samu kuɗi. So in dai duk ba wannan ba, insha Allah yanzu zan je zan shiga cikin nuna maka yadda zaka siya wannan coins ɗin da yadda zaka yi kwashe shi kamar yadda shi zuwa cikin Trust Wallet ɗinka, domin wannan coins ne gaskiya mai matuƙar amfani wanda ya kamata ku hanzarta ku sayi wannan coins ɗin kafin ɗan wani lokaci kuma coins ɗin ya ɗaga, domin a yayin da ake cikin yanzu mutane suna ta siyan coins ɗin. So ba tare na ɓata muku lokaci ba, in dai bara mu shiga cikin bidiyon mu sai na nuna maka yadda zaka siya. Amma kamar ta yanzu ka fara ziyartar wannan channel ɗin, ka je kasan bidiyon nan zaka ga wata ja alama inda aka rubuta subscribe, ka je ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa, kuma kamar like a wannan bidiyon idan ya burge ka. Mun gode. So kamar yadda kuke gani yanzu gashi na buɗe fuskan wayana. So yanzu kai tsaye bara je shiga cikin CoinGecko domin na yi ku searching din wannan coins din domin ku gan shi, ku ga kuma total supply din shi. So wannan shine coins. Idan ka shiga cikin total supply ko zaka je ka yi searching Limix ne, gashi nan za ga coins. Wannan shine Limix. Da kai searching zai buɗe ba kamar haka. Ga farashin coins ɗin nan 0.03499589, amma in dollars kenan. Idan ka je ka lissafa shi ga nawa zai baka ne, wanda a yanzu coins ne yana kimanin ₦20 ne. Wanda idan ka zo ka duba total supply din shi, za ka coins ga total supply din shi ne, yana total supply ne guda 2 billion, guda 2 billion ne kawai wanda ake kirkira wannan coins, wanda kuma wannan coins an riga ma an yi launch din shi, yanzu kawai tashin shi ne ake jira, tunda kuma a halin da ake cikin yanzu coins din yana tashi yana sauka, kuma ka san duk coins da zaka yana haka to a kowane lokaci zai iya ɗagawa ma sosai. Shi sa nake ba mai yan shawara ku samu ku mallaki wannan coins. So bayan ka zo ka shiga nan, kai tsaye abin da zaka yi bayan ka yi searching din coins, gashi za mu rubuta muku sunan shi a gaban screen. Kawai bayan ka yi searching din shi zaka zo nan inda aka rubuta contract address ne, zaka yi copy din contract address din shi. Gashi na ga ya ce ma yi copy din contract address, sai ka fita daga nan. Idan ka fita ka je ka shiga cikin Trust Wallet ɗinka. So gashi nan mun shiga cikin Trust Wallet ɗin kamar yadda kuke gani. Bayan ka shiga kawai zaka je nan inda ka sa nan waje inda alama inda zaka yi searching coins ɗin nan, sai ka danna wajen. So idan ka yi searching coin sai ka matsa wajen, sai ka paste din wannan contract address ɗin da ka kwafo. So yanzu kai tsaye gashi nan ya buɗe mana coins ɗin, gashi nan Limix. So sai ka kunna shi. Idan ka kunna shi ma kawai kai tsaye zaka iya back. So bayan ka yi back, idan ka zo da ƙasa ga coins ɗinka nan, gashi nan yanzu yana 0. Gashi yana 0.04 dollar, ka gan shi na kimanin ₦20 kenan, wanda coins ɗin ajiya yana 0.02 dollar ne, kimanin ₦10 kenan. So kuma dan uwa shi nake ƙara baka shawara, idan ka samu kallabi din ka samu ka share din shi ga yan uwa ga abokan arziki, domin kowa ya samu ya mallaka wannan coins ɗin kafin lokaci ya ƙure. So bayan ka haka kawai idan ka zo nan, idan ka sai coins a can shi ne zaka zo ka follow address ɗin da zaka turo shi, amma duk zan muku bayani. So bayan ka haka yanzu kai tsaye zaka fita daga nan, domin coins ina gaya muku an yi launch ɗin shi, yanzu nuna maka kasuwan da ake launch ɗin shi, kuma a cikin kasuwan ne zaka iya siya. Zaka zo ka shiga cikin Play Store, sai ka zo ka yi downloading wannan wallet ɗin, ga ta nan za ta Bitrue. Insha Allah zan iya muku link ɗin ta a ƙasan description. Wannan ita ce wannan wallet ɗin, gashi nan idan ka danna ita kaɗai ce take da kalan wannan icon ɗin. Wannan shine icon ɗin wallet ɗin. So gashi nan ga sunan ta Bitrue Cryptocurrency Wallet Exchange. So ga tana idan ka zo ka duba ga wallet ce wanda mutane 100,000 ne suke downloading ta, wanda mutane 1,000 suke review akan ta. Wallet ce babba ce ta cryptocurrency, wanda wallet ce wanda trading ana ɗanyi a cikin ta. So bayan ka yi downloading ɗinta kawai zaka zo ka danna open. So bayan ka yi downloading ɗinta ka danna open, zaka tsaya kai create account, amma mu yanzu ba nuna maka yadda zaka create account ba domin zai ɗan ci lokaci. So amma insha Allah na san duk haka kai ma ba zai gagare ka ba, zaka iya buɗe account da wannan wallet ɗin da komai da komai. So bayan ka zo ka yaka, ni yanzu bara zo nan inda aka rubuta asset ɗin nan domin na nuna muku coins ɗina wanda na siya ɗazun. Gashi nan kun ga yana mana searching. So gashi nan za ku gan shi Limix. Gashi nan za ku ga ina da guda 1,200 Da 95 coins ɗina da nake shi kenan yanzu. So shi wannan coins ɗin zaka je ka sai coins mai suna USDT ne a cikin Roqqu, sai ka turo shi, sai ka yi swapping ɗin shi. Amma zan nuna maka yanzu yanda zaka yi, har yanda zaka siya duka zan nuna maka a wannan bidiyon. So bayan ka yaka, sai ka zo nan inda aka sa home ɗin nan, ka koma gida, ka koma home kenan. Idan ka koma home, ga nan inda aka rubuta deposit. So kai tsaye zaka danna inda aka rubuta deposit, sai kai searching coin, sai kai searching USDT. Gashi nan za ka shi daga nan ƙasa USDT, ga sunan shi na gaban screen. So bayan ka yi searching USDT, gashi nan za ga ya buɗe maka wannan wallet. Wannan coins na san kowa ya san shi ma, domin akwai shi a cikin kasuwanni da dama, amma za ka iya sayan shi ma cikin kasuwar ta Roqqu. So gashi nan za ga yana mana searching. Idan yayi searching yanzu zai buɗe mana coins ɗin mu, domin za ga coins ɗin. So wannan shine coins ɗin. So bayan haka nan zai baka wallet address ne wanda za ka yi deposit, za ka je can za ka turo coins ɗin zuwa nan. So amma ba akan nan yake ba, nan za ka gan shi gashi yana kan ER ne, ERC20, ERC20. To nan kuma gashi yana kan TRC20. To zaka zuwa ka danna idan ka sa TR abin nan TRC20 nan, shi zaka danna, ba na farkon nan baka, tabbatar ka kawo shi na tsakiyar nan. So bayan ka danna shi, sai kai copy kawai. Gashi nan kun ga, za ku ga mun yi copy wallet address ɗin. Gashi za ga daga nan sama ya nuna mana copy. To bayan copy, sai ka je can wallet ɗinka wanda ka sai coins ɗin. So mu yanzu mun sai coins ɗin ne a cikin Roqqu wallet. So ga Roqqu wallet ne. So ga coins ɗin nan, gashi za ku gan shi USDT mai alamar T ɗin, na san kowa ya san coins ɗin nan. So yanzu kai tsaye abin da zamu yi, zamu danna kan coins. Idan muka danna kan coins, sai mu danna send. So zarar mun danna send, sai mu sa wallet address ɗin mu da coins ɗin mu anan. So gashi nan mun sa, sai mu sa coins ɗin mu da zamu tura. So da zarar mun sa, sai mu danna process. Zai ba mu dama domin mu sa PIN ɗinmu da muke using da shi a cikin Roqqu. Kai ma ka san PIN ɗinka. So direct zaka tura coins ɗinka zuwa wancan wallet ɗin. Gashi ne ya mana send. So kai sai ka danna continue. Yanzu ka duba kai tsaye za ka coins ɗinka nan, za ga an kwashe coins ɗin, kai tsaye ya tafi can wajen. So yanzu kai tsaye sai ka koma can wajen wallet ɗin, zaka ɗan jira shi kaɗan ya shigo. So idan kana so ga coins ɗinka da aka tura, zaka zo nan inda aka rubuta asset ɗin nan ne domin ka tabbatar coins ɗinka ya shiga. So gashi nan za mu ɗan jira shi yanzu kaɗan domin coins ɗin mai shiga. Mu ɗan jira shi kaɗan. Za mu ɗan ƙara refresh, don ma za mu ɗan fita, sai mu ƙara dawowa wallet ɗin mu. Insha Allah yanzu muna koma da za ga coins ɗin mu ya riga shiga. So kai ma ka turo coins ɗinka, idan ka turo shi direct zai shiga wannan wallet ɗin. So ku ɗan yi haƙuri, bidiyon nan yayi tsayi, amma ka tsaya kalle shi daki daki, domin harkar cryptocurrency idan ba ka tsaya ka natsu ba, za ka iya asaran kuɗaɗen ka. So yanzu kai tsaye coins mu ya riga ya shiga. To yanzu kai tsaye abin da za mu zo nan inda aka rubuta market ɗin nan. Inda aka rubuta market ɗin nan zaka zo. So idan ka zo da aka rubuta market, sai ka zo kai searching. Abin da zaka yi searching, gashi za mu je buku a gaban screen. Zaka yi searching Limix/USDT. So gashi nan da kana mu namu, gashi nan mun riga mun yi searching, ko za mu danna shi ne Limix/USDT. Abin da zaka yi searching kenan. Bayan ka yi searching, gashi nan zai nuna maka haka. So ko sai ka zo nan ka danna buy. So zaran ka danna buy, gashi nan zai nuna maka haka. Sai ka zo nan inda aka sa 100 nan, gashi nan za ga 0, 25, 50, 75, 100. Sai ka danna kan 100 din, za ka gashi nan ya dawo, wannan green din ya dawo kan 100 ne idan ka duba. So kawai sai ka danna buy Limix. So ran ka danna daman, idan ka je kai creating din wannan wallet din, akwai wanda za su baka dama domin ka sa pin. Akwai inda za su baka dama domin ka sa pin. Ka tsaya kai creating din wallet din da kyau. Idan ma ba gane ba, za ka iya downloading ka ce an nuna maka yadda za ka yi buɗe wannan wallet din ta wannan wallet din. So idan ka je ka duba, insha Allah za ka ga yadda za ka yi creating pin da yadda ka sa profile. A ƙarshen bidiyon ma nan ma in Allah ya da za mu nuna muku. So mu yanzu da mun riga mun san pin ɗinmu da muka sa, kawai za mu rubuta pin ɗinmu, gashi nan kamar yadda kuke gani. So gashi nan kamar yadda kuke gani, za mu ɗan jira, network yana ba mu matsala. So gashi nan sai yanzu coins ɗin mu ya shiga, gashi nan deposit successful. Gashi nan sai yanzu coins ɗin mu da muka turo sai yanzu ma ya shiga cikin wannan wallet ɗin. So yanzu za mu koma domin market, za mu koma market, sai kai searching abin da muka nuna muku an da muka je muka bi coins ɗin ma bai riga ya shiga ba. So amma sai yanzu ya riga, zaka danna buy. Idan ka danna buy, zaka zo ka danna nan inda nuna muku. Idan ka danna ƙarshen nan, sai ka danna buy Limix, zai baka damar ka sa pin. Gashi na ga ma ya ma order successful. Gashi nan ka sai Limix, gashi nan za ka gan shi ka sai Limix guda 97. Gashi nan za ga masu ma kai tsaye kawai da zaran kayi ma ya siya. So idan ka zo nan wajen asset, za ga Limix ɗin ka nan. Kun ga ɗazun da muka buku bidiyo muna da guda 1,200 ne da wani abu. Yanzu kuma gashi idan muka duba yawa muna da guda 1,200, guda 1,396. Kuma coins ɗin ya ƙara. Gashi daga kuɗin mu yanzu, kuɗin da muke da shi muna da dala 73 ne. So idan ka zo ka duba abin da za gani kenan. Sannan kuma za ka iya danna nan domin ka tura coins ɗinka, za ka iya withdraw domin ka tura coins ɗinka zuwa Roqqu wallet.
Za ka je can kwafi wallet address ɗinka. Idan ka je kwafi wallet address ɗinka, za ka zo nan, za ka tura coins ɗinka zuwa wallet, zuwa Trust Wallet. Za ka tura coins ɗinka normal, duk babu wani matsala. Idan ma siyarwa ne kuma ta nan, insha Allah za mu buku bidiyon yadda za ka siyar. Idan dai abin da muke da buƙata ku fara siyan coins ɗin ku ije, insha Allah bidiyon gaba za mu nuna maka yadda za ka siya coins ɗin. Sannan kuma inda za ka sa PIN ɗinka, bayan ka buɗe wallet ɗinka, za ka zo nan inda aka sa security ɗin nan ne. Idan ka zo nan inda aka sa security, gashi nan zai ce ma withdraw, phone number, email, Google Authenticator, password. Sai ka zo nan inda aka sa PIN edit ɗin nan. So nan ka zo nan shine zai baka dama inda zaka sa PIN. Mu yanzu mun riga mun saka shi, ga ce man change PIN idan muna so mu canza, amma mu yanzu ba ma buƙata, mun riga mun sa PIN din mu. So wannan ita ce hanyar da zaka sai coins ɗin nan. Bayan ka siya, zaka iya transfer abin ka zuwa Trust Wallet. Amma abin da muke buƙata yanzu, kowa ya samu ya sai wannan coins ɗin, domin wannan coins ɗin yana da matuƙar amfani. Shi yasa muka ce insha Allah haka ma mun yi latti, da mun buku shi tun jiya da kun samu discount sosai. Da mun buku bidiyo a jiya, a duk wanda ya sai coins ɗin jiya, da na san yanzu ya ninka kuɗin sau biyu. Amma in Allah ya yarda hakan ma nasara ce insha Allah. Duk an samu kalan coins ne, zamu dinga buku bidiyo akan su. Yanzu dai ku fara siya, insha Allah zamu nuna muku bidiyon yadda zaka siyar a cikin wannan wallet din da kuma ta cikin wannan wallet din zaka sayar da coins ɗin ka, duk babu matsala. An yi riga an yi launch din shi a ciki. Kakka wani dama da idan ka siya ka nemi wajen siyarwa, a cikin nan zaka siyar. So an da muka abu ƙarshen bidiyon nan. Kakka manta ka danna mana alamar subscribe a wannan channel din. Idan kuma wannan bidiyon ya burge ka, danna mana alamar like. Sannan kuma ku samu kuma yan uwa sharing din bidiyon nan ga yan uwa ga abokan arziki, domin kowa ya samu ya mallaka wannan coins din. Mun gode, assalamu alaikum.